الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 13 ga watan Rajab, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da karatunmu na littafin Alƙaulul Mufid ala sharhi kitab tauhid na alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wanda ya yi wa littafin Kitabut Tauhid na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, gaba ɗayansu dukan su biyu rahimahumullah. Za mu tashi a shafi na 438, muna babi na 46, ihtiramu asma'illahi ta'ala wa taghyiru lismi li ajli zalika. Girmama sunan Allah Maɗaukaki da kuma canja suna da ke da alaƙa da Allah kaɗai, ko kuma sunan da aka sanya daga cikin sunayen Allah waɗanda sun halasta tare da nufi na sifa da ke cikin wannan suna ɗin mutabiqan da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya haramta. Domin karanta babin, za mu tashi a masail, fihi masail. Cikin wannan babi akwai masail. Akwai masail. Al'ula, na farko shine ihtiramu asma'illahi wa sifatihi walau lam yuqsad ma'anahu. Girmama sunayen Allah da sifofinsa ko da wanda ya sanya sunan bai yi nufin ma'anar ba, walau lam yuqsad ma'anahu, ko da ba a yi nufin ma'anar ba. Da mai sauraron karatu zai tuna zai gane akwai tsokaci a nan, saboda baya can da malam yake mana bayani akan sunaye da suka halasta a sa, matuƙar ba wanda suka keɓanta ga Allah shi kaɗai ba, kamar Allahu, kamar Ar-Rahman, kamar Rabbul Alamin da sauransu. Sunayen da suka halasta a sa in aka sanya su matuƙar ba a yi nufin ma'anar ba, ko? Ai an ce halal ne ko? Amma shi asalin mai littafi shine Muhammad ibn Abdul Wahhab yana ganin hatta wannan ma bai halasta ba. Bai halasta ba. Saboda haka malai ce qauluhu, faɗinsa shi mai littafi Muhammad ibn Abdul Wahhab da ya ce walau lam yuqsad ma'anahu, ko da ba a yi nufin sunan nan ba da aka sawa mutum, ba a yi nufin ma'anarsa ba kamar yadda ake nufi ga Allah. Shi Malam Al-Usaimin sai ce haza, wannan maganan, fi nafsi minhu shay'un, a cikin rai akwai wani ɗan abu kaɗan dangane da wannan. Wato ma'ana malam bai je da wannan fahimtan ba. Malam ce li annahu idza lam yaqsid ma'anahu, domin idan wanda ya sanya sunan ba yana nufin ma'anar ba ne, kamar yadda muka faɗa a baya, fa huwa jaiz, wannan ya halasta, ya halasta. Wanda zai ce to me yasa Abul Hakam aka canja masa suna aka ce Abu Shuraih? Ai saboda yuqsad ma'anahu ne, an yi nufin ma'anar. Saboda shi Abul Hakam aikinsa shine me? Sulhu, hukunci tsakanin mutanensa ko? Kaga already yana yin aikin.
To kuma sai aka zo ga aikin yayi kyau kawai sai aka ce to kai ne ma baban Hakam. To shine Allah sai manzo Allah ya hana, ya ce Allah kadai shine Alhakam. Saboda haka in aka ce an baka irin wannan sifa, ga sunan ga sifan, to zaka zama kaman ka zama baban Allah kenan. Da a ce babu sifan tattare da shi to da sauƙi, amma ga sunan ga sifan to sai ya zamanto an ingiza shi sama sosai. Saboda haka sai malam ya ce fa huwa ja'izun, saboda haka shi a wurinsa idan ba a yi nufin ma'ana ba to wannan ja'izi ne, halal ne. Illa idza summiya bima la yasihhu illa lillah, sai dai idan an sanya suna da abin da bai inganta sai ga Allah shi kadai, to wannan kuma haramun ne. Mithlu Allah, kama a kira mutum Allahu, Ar-Rahman, ko a ce masa Ar-Rahman ko Rabbul Alamin, wannan wa ma ashbahu da makamantan waɗannan, wannan shi kuma bai dace ba. Fa hadhihi la tutlaqu illa ala Allah, waɗannan ba a sakin su sai ga Allah shi kadai. Mahama kana, duk yanda mutum ya kai ba za a bashi wannan sunan ba. Amma wa amma ma la yukhtassu billah, kuma la yahtassu billah, amma sunan da bai keɓanta ga Allah ba, kamar wanda muka ambata ra'ufun rahimun da sauransu, da alhakamu, fa innahu yusamma bihi ghayrullahi, za a iya ambaton wani wanda ba Allah ba da wannan suna, idza lam yulahaz ma'na sifa, matuƙar ba an gwama shi da ma'anar sifan ba ne wanda yake zai janyo ya zama kaman daidai da Allah subhanahu wataala cikin wannan. Bal kana al-maqsudu mujarradul amaliyyati faqat, ko bal alamiya nake son ce, bal ya zamanto al-maqsud manufa wurin kiran shi da wannan suna mujarradul alamiyya, tsantsan alam ne, tsantsan suna ne kawai na kira mutum ya amsa faqat shikenan, ba wai ana nufin yana ɗauke da cikakken sifan ba da ma'anar. To shikenan wannan babu laifi inda ya alam ne. Alam kamar da za a kira ka Yaqub, kamar da za a ce maka Yusuf, kaga ba ana nufin wancan ba ne ba. Kamar da za a ce maka Muhammad, ba ana nufin asalin Muhammad din shi a kundin ba ne wanda ko ina ka bi ana yabonsa, ko ba shi ake nufi ba. To inda ya tsantsan alam ne to shikenan babu laifi ya kira ka da shi. Amma idan ana nufin cewa an kira ka Muhammad ne ka zam irin wancan Muhammad da sifansa da komai, to kaga nan kuma za a ce kana tsana so amma manzo Allah kishiya kenan ko, to sai a ce bai yi ba. To ballantana a dawo wurin Allah da irin wannan hukunci din. Sunan Allah ne waɗanda sun halasta a kira mutane da su kaman Rahim, kaman da ya kira manzon Allah Ar-Rahim, Ra'ufur Rahim, ko kuma kalman Al-Hakam, manzon Allah ya ce Allah shine Al-Hakam, ashe sunan Allah ne. To sai akwai waɗanda ake kiransu Al-Hakam ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai canja musu suna ba, saboda yuradu bi hadhihi al-asma al-alam, al-alam ake nufi, saboda babu damuwa a wannan. Sai malam ya ce fa innahu bal abin nan li'annahu la yakunu mutabiqan lismillahi, domin waɗannan sunaye da za a sa wa mutum a matsayin alam to ba zai zan mutabiqan, yana daidai wa daida ba da sunan Allah ko. Saboda haka walidhalika kana fi sahabati min ismihi ko man ismuhu, akwai a cikin sahabbai wanda sunansa Al-Hakam, Al-Hakam akwai su daga ciki, akwai Al-Hakam bin Amr Al-Ghifari, akwai Al-Hakam bin Umair At-Taghlabi, akwai Al-Hakam bin Abban. Duka waɗannan kaga sunan sahabbai ne. Al-Hakam, Al-Hakam, manzon Allah bai canja musu ba. Me yasa? Saboda ana kiransu ne a matsayin alam kawai suna. Amma wancan Abul Hakam an kira shi ne da wani sifa tare da bashi wannan sifa din domin yana irin wannan aiki din, sai aka kira shi kawai to baban hukunci ma gaba ɗaya. To sai aka canja masa saboda wannan. Walam yughayyirhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai canja wannan suna ba, li'annahu lam yuqsad illa al'alamiyyatu, domin kuwa ba a nufaci komai da wannan sunan ba sai dai alam kawai, alam a matsayin suna alama. Wa fi sahabati, a cikin sahabbai, man ismuhu Hakim, akwai wanda a cikin sahabbai sunansa ma Hakim, kaga kuma a cikin sunan Allah ai akwai Hakim ko? Yawa. Aqarrahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tabbatar masa da sunan, bai canja masa ba. Falladhi yahtarimu min asma'ihi ta'ala, falladhi yuhtaramu min ismihi min asma'ihi ta'ala ma yahtassu bihi. To abin da ake haramtawa daga cikin sunayen Allah shine wannan suna da yake banta da shi shi kadai, aw ma yuqsadu bihi mulahazatu sifa, ko kuma sunan da aka nufaci wato gwama shi da ainihin wato sifa din a lokaci guda, to irin wannan shine aka haramta. Ai ina ganin wannan mas'alatul ula din na an fahimci da kyau ko? Ai kamar maimaici ne ma na karatun baya ko? Yawwa. Athaniya, na biyu, taghyirul ismi li ajli zalika. Mun samu fa'idan cewa ana canja suna li ajali zalika, domin haka din, wato domin idan an ba da sunan da mulahazar sifa, to ana iya canja wa mutum suna akan haka. Waqad sabaqa al-kalamu alaihi, wannan bayani ya riga ya gabata akai, bayani ya gabata akai. Sunaye da sun halasta a ba mutum daga cikin sunayen Allah, to su ma an yi mulahaza aka gwama su, aka ɗau ma'anar sifa ɗin waɗanda suke mutabiqan aka ba mutum, to shikenan shi ma sai a canja masa wannan suna, a ce ba a yadda ba, ya canja. الثالثة, na uku, ikhtiyaru akbaril abna, zaɓen mafi girman ƴaƴa cikin ƴaƴa, lil kunyati, domin ayi alkunya da shi. Satin da ya gabata ba mun ce in ka tashi alkunya ana so ka yi alkunya ne da babban ɗanka ba? Ko da mace ne sai a ce maka Abu Maryam, Abu Fatima. Kada ka ce wai namiji shikenan sai a je a ɗauko autanka a zo ana kiranka da shi, manyan ya kai da su. Saboda haka daga cikin balansin shine in za maka alkunya, a maka alkunya da babban ɗanka. Kamar yadda mun koya a nan, sai da manzon Allah ya tambaye shi kana da ƴaƴa, ya ce eh. Sai ya ce da wani da wani da wani. Sai manzon Allah ya ce wane ne babban su? Sai ya ce Shuraih. Sai ya ce to fa anta Abu Shuraih. Daga yanzu sunanka Abu Shuraih, ba Abul Hakam ba kuma. Saboda haka malam ya ce zaɓen waton babban ɗa cikin ‘ya'ya domin alkunya da shi. Wannan kuma tu'khadhu min su'alin nabi sallallahu alaihi wasallam, an samo shi ne daga tambayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa faman akbaruhum, to wane ne babban su? Qala, sai ce Shuraih, shine Shuraih. Sai manzon Allah ya ce fa anta Abu Shuraih, to daga yanzu sunanka Abu Shuraih, alkunyanka Abu Shuraih. ولا يؤخذ من الحديث استحباب التكني. Yawa, to wani zai ce yanzu ashe yin alkunya mustahabbi ne ko? Wani zai ce yin alkunya mustahabbi ne. To shine malam ya ce ba a samu mustahabbancin yin alkunya a wannan hadisin ba fa. Babu mustahabbanci, halasci ne. Ko kun gane me mustahabbi? Ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Abinda in mutun yayi akwai lada ko in ya bari babu zunubi, shine mustahabbi ai. Kuma ana samun mustahabbi wurin umurnin annabi. Akwai umurnin annabi cewa ku yi, sai wasu qara'in, wasu alamomi sai suka nuna cewa yin fa ba na dole ba. Kun gane ko? To sai zama mustahabbi kenan. Babu umurni nan a wurin annabi. Abinda kenan shine ya zo ya tarar ana yin alkunya, Larabawa suna yin alkunya, to sai ya tabbatar musu da alkunyansu, illa iyaka inda akwai kuskure sai ya gyara. Kaga yana me kenan? Halasci. Yawa, halasci. Ba ka wani zai ce ai sunna ne. A'a, in kai ka babu laifi, halal ne. Amma a ce me ake ce masa, a ce sunna ne, gaskiya wannan hadisi bai fa'idantar da wannan ba.
Wanda babu umurni a cikin sa wanda yake umurni na mustahabbi. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam arada an yughayyira kunyatahu ila kunyatin mubahatin. Kun gani? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manufansa shine ya canja masa wannan alkunya wacce take ta haram zuwa alkunya wacce take ta mubaha, ta halal. Walam ya'muruhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce shi an yukanni ibtida'an, a farko cewa yayi alkunyan ba annabi ne ya ce masa yayi alkunyan ba, kawai illa annabi ya gyara masa ne. To babu laifi, amma ga wanda ya fi dacewa kai. Kuna fahimtar bambancin abin da ake cewa mustahabbi da bambancin abin da yake halal ko? Yawa. Yustafadu min alhadisi ma yali, za a fa'idantu daga wannan hadisin ma yali, abin da ke zuwa. Na farko, annahu yanbaghi li ahli alwa'zi, ya zam dole haka yake, ya kamata ya zamanto masu wa'azi, wal irshad, masu shiryar da mutane, wan nushi, mutane masu nasiha, idza aghlaqu baban muharraman, in suka rufe wa mutane ƙofar haram, suka ce kaza haram ne, kaza haram ne, to an yubayyinu lin-nasi al-mubaha, su yi wa mutane kuma bayanin wani abu da yake halal. Bai da kyau mai wa'azi kullum zunga zuwa ya ce kaza haram ne, kaza haram, kuma bai ba da alternative ba. Ba kyau. Shi yasa yana daga cikin hikima na shugabanci, idan ka kulle wa mutane wani hanya, to buɗe musu wani hanya. Kaka kulle hanya ko kowa ya takura. A'a, in ka kulle wani hanya sai ka buɗe wani hanya. An gane ko? Amma kawai ka zo ka ce ba mu yadda da kaza ba, ana kaza, ana kaza, saboda haka mun dakatar. A daidai wannan wurin wasu abu a yaddan ba suke samu.